Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
To gaskiya maganar rawa, na ma ritaya, na haƙura da yin rawa. Akwai wani fim mai suna Ana Dara Ga Dare Yayi na Mai Shadda Investment Limited. To tun daga wannan dai ban sake yin wata waƙa dai ta rawa da za a samu 'yan rawa in yi ba. Amma dai 'yar waƙa dai da za ka yi ka ɗan yi rangaji, wannan duk ina iya yi, amma banda dai wanda za a ce ka fito kana rawa sosai.
Me yasa ka zaɓi haka ka daina yin rawa?
E, dalili shine wato kome lokaci ne. Zamaninmu mun ɗau shekaru muna jan zare a fannin yin raye-raye daban-daban. To yanzu kuma zamani ne na yara wanda ya kamata a ce su ma an musu wannan fagen, domin shekarunmu sun tura. Yawanci irin role ɗin da nake yi ba irin role ɗin ma da zai buƙaci irin wannan raye-rayen ba ne. Wannan shine dalilin da ya sa na haƙura.
A ranar 22 ga watan Fabrairun 2025 ne jaruma Rahama Sadau ta shirya wani gagarumin taro wanda aka yi wa laƙabi da suna Arewa Turn Up. A wannan wajen taron ne jarumi Ali Nuhu ya taka rawa inda ya gwangwaje sosai da sosai, wanda hakan ya yi matuƙar jan cece-kuce a shafukan sada zumunta. Duba da wani furuci da ya taɓa yi a wata hira da aka yi da shi a wani gidan jarida a shekarun baya, inda jarumin ya ce shi ya rufe ƙofar yin rawa gaba ɗaya a tarihinsa. Duba da lokaci mai tsawo da ya ɗauka yana jan zare a fannin rawa a cikin fina-finansa. Ali Nuhu mai shekaru 51 da haihuwarsa a duniya ya kuma ƙara shaidawa gidan jaridar cewa fim ɗinsa na ƙarshe da ya taka rawa sosai da sosai shine fim ɗin da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya a kwanakin baya mai suna Ana Dara Ga Dare Yayi. To tun daga cikin wannan fim ɗin dai da ya taka wannan rawan har zuwa yau ba a sake ganin shi a cikin wani fim ya tattaka rawa ba. To sai dai kuma a 'yan kwanakin nan an hangi jarumin a wajen wani gagarumin taro yana tiƙa rawa babu ƙaƙƙautawa. Taron da jarumar masana'antar fina-finan Hausa kuma jarumar masana'antar fina-finan Turanci na kudancin Najeriya, wato jaruma Rahama Sadau, ta shirya a birnin Abuja da kewaye, wanda ta yi wa laƙabi da suna Arewa Turn Up. Taron da ya samu halartar manya-manyan taurari na arewacin Najeriya kamar irin su Hannatu Musa Musawa, Adam A. Zango, Ali Jita da dai sauransu. Al'amarin rawa da jarumi Ali Nuhu ya tattaka a wajen bikin Arewa Turn Up wanda jaruma Rahama Sadau ta ɗauki nauyin shiryawa a birnin Abuja ya ja cece-kuce a shafukan sada zumunta sosai da sosai, inda wasu suke faɗin cewa a karon farko jarumi Ali Nuhu ya yi amai kuma ya lashe, inda wasu kuma suke cewa to ai ba a cikin shirin fim ba ne ya yi rawan, dama a cikin shirin fim ne ya ce shi ya daina yin rawa. Amma ku menene ra'ayinku dangane da wannan al'amari? Ku gaya mana ra'ayoyinku a sashen comment section, sannan kada ku manta ku yi liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Ta hanyar jin ra'ayoyinku ne kaɗai za mu iya fahimtar cewa abin da jarumi Ali Nuhu ya yi daidai ne ko kuma akasin haka. Muna godiya sosai da sosai bisa irin goyon bayan da kuke bamu a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye kama daga kan nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Sannan insha Allahu akwai wani littafi mai suna Hisnul Muslim da za mu soma karanto muku a cikin wannan tasha tamu dai mai ɗimbin albarka. Albarkacin wannan watan Ramadana da yake doso mu, insha Allahu za mu soma karanto muku littattafan addinin Musulunci daban-daban daga bakunan malamai daban-daban. Muna godiya sosai da sosai. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, ka taimaka ka danna subscribe. Idan kuma ka jima kana bibiyan mu, to ka taimaka ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
To gaskiya maganar rawa, na ma ritaya, na haƙura da yin rawa. Akwai wani fim mai suna Ana Dara Ga Dare Yayi na Mai Shadda Investment Limited. To tun daga wannan dai ban sake yin wata waƙa dai ta rawa da za a samu 'yan rawa in yi ba. Amma dai 'yar waƙa dai da za ka yi ka ɗan yi rangaji, wannan duk ina iya yi, amma banda dai wanda za a ce ka fito kana rawa sosai.
Me yasa ka zaɓi haka ka daina yin rawa?
Dalili shine, wato komai lokaci ne. Zamaninmu mun ɗau shekaru muna jan zare a fannin yin raye-raye daban-daban. To yanzu kuma zamani ne na yara wanda ya kamata a ce su ma an musu wannan fagen, domin shekarunmu sun tura. Yawanci irin role ɗin da nake yi ba irin role ɗin ma da zai buƙaci irin wannan raye-rayen ba ne. Wannan shine dalilin da ya sa na haƙura.
A ranar 22 ga watan Fabrairu 2025 ne jaruma Rahama Sadau ta shirya wani gagarumin taro wanda aka yi wa laƙabi da suna Arewa Turn Up. A wannan wajen taron ne jarumi Ali Nuhu ya taka rawa inda ya gwangwaje sosai da sosai, wanda hakan ya yi matuƙar jan cece-kuce a shafukan sada zumunta. Duba da wani furuci da ya taɓa yi a wata hira da aka yi da shi a wani gidan jarida a shekarun baya, inda jarumin ya ce shi ya rufe ƙofar yin rawa gaba ɗaya a tarihinsa, duba da lokaci mai tsawo da ya ɗauka yana jan zare a fannin rawa a cikin fina-finansa. Ali Nuhu mai shekaru 51 da haihuwarsa a duniya ya kuma ƙara shaidawa gidan jaridar cewa fim ɗinsa na ƙarshe da ya taka rawa sosai da sosai shine fim ɗin da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya a kwanakin baya mai suna Ana Dara Ga Dare Yayi. To tun daga cikin wannan fim ɗin ne da ya taka wannan rawan har zuwa yau ba a sake ganin shi a cikin wani fim ya tattaka rawa ba. To sai dai kuma a 'yan kwanakin nan an hangi jarumin a wajen wani gagarumin taro yana tiƙar rawa babu ƙaƙƙautawa. Taron da jarumar masana'antar fina-finan Hausa kuma jarumar masana'antar fina-finan Turanci na kudancin Najeriya, wato jaruma Rahama Sadau, ta shirya a birnin Abuja da kewaye, wanda ta yi wa laƙabi da suna Arewa Turn Up. Taron da ya samu halartar manya-manyan taurari na arewacin Najeriya kamar irin su Hannatu Musa Musawa, Adam A. Zango, Ali Jita da dai sauransu. Al'amarin rawa da jarumi Ali Nuhu ya tattaka a wajen bikin Arewa Turn Up wanda jaruma Rahama Sadau ta ɗauki nauyin shiryawa a birnin Abuja ya ja cece-kuce a shafukan sada zumunta sosai da sosai, inda wasu suke faɗin cewa a karon farko jarumi Ali Nuhu ya yi amai kuma ya lashe, inda wasu kuma suke cewa to ai ba a cikin shirin fim ba ne ya yi rawan, dama a cikin shirin fim ne ya ce shi ya daina yin rawa. Amma ku menene ra'ayinku dangane da wannan al'amari? Ku gaya mana ra'ayoyinku a sashen comment section, sannan kada ku manta ku yi liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Ta hanyar jin ra'ayoyinku ne kaɗai za mu iya fahimtar cewa abin da jarumi Ali Nuhu ya yi daidai ne ko kuma akasin haka. Muna godiya sosai da sosai bisa irin goyon bayan da kuke ba mu a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye kama daga kan nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Sannan insha Allahu akwai wani littafi mai suna Hisnul Muslim da za mu soma karanto muku a cikin wannan tasha tamu dai mai ɗimbin albarka. Albarkacin wannan watan Ramadana da yake doso mu, insha Allahu za mu soma karanto muku littattafan addinin Musulunci daban-daban daga bakunan malamai daban-daban. Muna godiya sosai da sosai. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, ka taimaka ka danna subscribe. Idan kuma ka jima kana bibiyan mu, to ka taimaka ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi mana sharing a kafafen sada zumunta.